Karatun allo na daga cikin abubuwan da ya shahara tsakanin al'ummar musulmi a arewacin Najeriya tun kafin zuwan Turawan mulkin mallaka. To sai dai a wannan zamani an samu kiki-kaka kan yadda ake karatun da yadda ake kula da su yaran, ta yadda yanzu haka wasu jihohi suke neman haramta irin wannan karatu. Hukumomi dai na zargin cewa ana barin yara na yawon bara ba tare da ba su kulawa ta lafiyarsu da abinci da ma zama a makaranta su yi karatu ba. Haka kuma ana jefa rayukan yaran cikin haɗari, musamman a wannan lokaci da ake fama da cutar COVID-19. Sai dai da yawa daga masu irin wannan makarantu na cewa su kam yaransu na makaranta in dai lokacin karatu ne.
Mu tarbiyyar da muke bawa yaran mu, ba ma yadda yaron mai tafi ko ina. Almajiri na gaskiya, malami mai kula da almajiransa baya bari ya shiga yawon gari. Da haka ku sani cewa akwai waɗanda su kuncin rayuwa ko kuma halin da suke gudu na ɗaukar nauyin 'ya'yansu ba sa barin yaro tafi makaranta, ba ma ruwansu da wannan damuwar. Za su ɗauki kwano ne su je wasu bige-bigensu na gari ko suna ta barace-barace ko tashar mota ko kan layi. Amma almajirin kirki wallahi makaranta aka san shi da shi. An san shi da zama a makaranta, asuba, azahar, la'asar, magariba, isha yana makaranta. Ba ma barin yaranmu su tafi wasu gurare na tasha ko wani abu, sam sam ba ma yin haka.
Su ma ɗaliban na cewa suna samun kula da ta kamata daga wajen malamansu.
Ala kulli halin gaskiya ne, malamanmu alhamdulillah suna kula da mu daidai gwargwadon abin da Allah subhanahu wataala ya sa za su iya yi. Bangaren abinci, idan mutum ba samu ba, suna ba mu daidai bakin gwargwado. Bangaren tufafi, zuwa sallah, zuwa wani lokaci, lokacin da Allah hore musu, suna yi mana bakin gwargwado. Bangaren kula tsafta wajen ɗaki da wajen gun da muke karatu, alhamdulillah bakin gwargwado suna yi mana.
Tunani ya karkata kan cewa yanzu haka gwamnoni na neman hana irin wannan karatu ne, abin da malaman ke cewa abu ne da ba zai yiwu ba.
Duk wanda ya ce zai hana a ambaci Allah, wallahi ba zai iya ba. Allah ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba su yi haka ɗin. Ba za su iya ƙarewa ma sai da tsoro za su yi, ba zai ma ƙare ba kawai. Ba zai wuce wani honorable ne ko wani kwamishina ko kuma wani dan ma'aikaci ba ne yana da tenuwa. In aka cire shi a tenuwa ba shi kenan ba ne? To abu na Allah ne, Allah ne ya ce a yi shi, ya za ka iya cewa ka hana? Ba zai yiwu ba. Na haka kawai ina gaya musu su yi haƙuri. Wannan abu ne na Allah, in za su kawo tsari a ciki da taimako su kawo wannan, maraba, muna jiran su, amma batun a ce a hana wallahi ba zai hannu ba.
A daidai lokacin da waɗannan yara suke karatu a makarantarsu, akwai ɗaruruwan yara da yanzu haka suke killace a wurare da gwamnatoci suka ajiye su da nufin tantance lafiyarsu ko suna ɗauke da cutar COVID-19, bayan da aka dawo da su garuruwansu na asali daga jihohin da suke karatu. Abin tambaya a nan shine, shin ina makomar karatun waɗannan yara? Gwamnatin ne za ta ɗauki nauyin karatunsu ko kuma za a mai da su hannun iyayensu ne su san yadda za su yi da su?